Madadina ni Yakubu Adamu, akwai wasu maganganu da nake jin suna yawo da sunanmu, ko in ce da sunana da ni da Abba. Mutane, in wani ya saki hanya, kai da a gaban shi bai kamata ka saki hanya ba. In na gaba ya saki hanya, wanda a ƙasa ya kamata a samu mai natsuwa. Amma bai kamata ba a taru duka a zama marasa tunani saboda harkar kokowa. Ka gani, yau a kwanaki da suka huce na ji labarin wasu maganganu, sai na tsaya na bincika, na tambaya, sai aka ce ba gaskiya ba ne. Ni banza da magana, saboda ni ban aiki da an ce an ce. Duk maganganun da nake ji, ni ba ruwana, ina kama harkokina ne. Sai jiya da marece kusan isha'i, yaro ya kire ni, ni ga lamba, ni ɗauka, in ce wane ne? Ya ce min shine Mudi. Gashi gashi gashi, ya yi min bayanin komai, ya ce min wallahi maganan nan haka na. Ce to ba na tambaya an ce maganan nan ba gaskiya ba ne? Ya ce min wallahi maganan nan an ce gaskiya ne, maganan nan gaskiya ne, yana magana da yake ma yanzu yana gidan kaso Gaya. Ya ce dalilin me? Ya ce maganan da nake an ce Munsa ya ɗauko kayan Isaka ya kamuna. Jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah. A madadina Yakubu Adamu, ina kira ga Alhaji Abdu na Doso, president na 'yan kokowa na Doso. Ya kamata ya san mu kuma ya san shekara nawa muke tare, ba da yau ta zaka ba. Ya kamata ya sani. Sannan akwai Sulu, ba yaro ba, coach, abokina na, duk wanda ya san ni ya san mu tare da shi. Shi kan shi wani abu ko an ce ni na ai na shiga gaba an aikata shi, ya kamata tunan duniya ya min shaida shi, san da ce ba haka nan ba ne. Isaka, kai da kanka, ko an ce maka ni na sa ɗauko tuhonka a kawo a madadin Abba, ya kamata ba ka kakkare da wannan magana, ka san da wannan magana ƙarya ce. Inda gaske na kun kama da shi, tun lokacin da an ka kama shi da shi, a tsare shi. An kama shi, ni na aikai ko Abba ya aikai? Kuma Abba bai isa shi aiki wani ba. Ni na Abba, ni na Abba, babu abin da Abba za shi yi ba ni ne na sa a yi ba. Kenan ya kamata su riƙe mana adalci. Kai Isaka, ka sani, ka sani kenan mu da kaka kada mu, ka kada ni, ka kada Adamu, ka kada Sabo, mu kenan wani abu na namu aka ɗauka aka kai maka. Sannan ya kamata ka gane wasu abubuwa. Isaka, ka zamna gidana. A lokacin da ka zamna gidana, mun yi kwana 10 muna tare muna gidana. Isaka, a lokacin na tsakaninka da Allah, kana imi ko baka imi? A lokacin ko an ce ka kada ni, ka san da kai da kanka zuciyarka ba ta baka. Tunda ni a lokacin ka sani, ni wallahi tallahi a lokacin ban ganin ka bana, kuma kai kanka ka sani, ka san ko waye ni. Kenan lokacin nan kai kayana na ka zo ka ɗauka gidana don ka mallake ni. Shekaru da dama da kai kana lokaci kana komi, wannan lokaci shin Allah wayo na ka kai mishi ko kayan mutane aka kai maka na yi? Haba jama'a, ku Allah, ya kamata a ce in shi Isaka ya aza kai Alhaji Abdu ko kuma wasu shugabanni, ya kamata ku tsaya ku bincika maganan nan. Dan me bayan Allah yara ku kama bayan Allah saboda magana banza ku doki alhakin su? To na rance da Allah, a madadina ni Yakubu Adamu, wallahi yaran nan da kai Isaka da likita Doso da shugabanni waɗanda suka kama yaran da suka rihe su saboda ga magana, wallahi in ba ku ji tsoron Allah ba kuma ba ku yi damar ranar hakkin su ba, wallahi Allah sai ya tambaye ku. Kuma amana Allah wallahi ba ta zama, kuma kasan Allah ya hina kowa. Wallahi ƙarya ce, na rance da Allah, na rance da Allah, wallahi tallahi azim, wallahi ƙarya ce. Mu ya maiwa zai ba mu kuɗin da za mu ce mu taimu ba wani yaro shi ɗauko makaranta Isaka? Dan me? Saboda me? Saboda me? Isaka, ka tuna da kanka. Kwanan baya da za ku je wajen shugaban ƙasa, mun haɗu minister, mun ka gaisa, ni ga ka mun game mun huska, kayi komi, ne kire ka ne maka magana, ni ce maka wane, saboda wannan kokowa ka tuna da mutuncin da aka zamna baya, rayuwar da muke baya ta mutunci, ka tuna da ita. Saboda ga kokowa ta Abba da ya kada ka, kakkai zargin kowa.
Shine mafi alheri gare ka, kuma aya ce Allah ya sa, kuma a yaro rabon shi na babu wani abu. Wallahi ni haka ni gaya maka, ka sani, ni ce maka dan Allah ni ban son ka nuna wani adamu ka ga huska. Na ce maka haka nan ko ban ce ma ba? Tsakaninka da Allah da Annabi. Eh, dan me? Dan me? Me zai wani me an kai kokuwa? Kokuwa ga ɗauke ta kamar wani abu. Kuma rayuwar ga ta duniya, duk musulmi na duniya, musulmi mai imani ya san komai duniya yana da lokaci, babu abin da ga dawwama. Ban gan shi ba ne abin da zai dawwama ga duniya. Wanda suka aihe mutum suna ina? Kafin kana da uba yau baka da kaka, suna ina? Sun zamna duniya, Allah shekarun sun kai baka yanzu. Kuma komai duniya na lokaci. Dan me kenan? Dan Allah dan Annabi, sakona ne Yakuba da mu, ina kira ga shugabanni na Doso su yi ma yaran na adalci. Wallahi tallahi ƙarya na, wallahi wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, wallahi ƙarya ce.